Kun san akwai shekarar da kamfanin Ferrari suka yaudari ko kuma suka ci amanar kamfanin Ford? Kamfanin Ford ba su rikice ba, sai suka shiga suka yi kira ka ɗau fansa ta hanyar da ya dace. Ba faɗa suka yi ba ko kuma yaƙi suka fara. Shiga suka yi madafarsu suka yi dahuwa, kuma dahuwar ta amsa sunanta. Wato a 1960s kamfanin Ford ƙarƙashin jagorancin Henry Ford Jr., wato ɗan mai kamfanin Ford ko kuma wanda ya samar da kamfanin Ford daga farko, suka shigar da ƙudurin siyan kamfanin Ferrari, a inda Ferrari ba su ki amince musu ba sai da aka zo matakin ƙarshe. Suka yarfa kamfanin Ford, aka tashi zaman ba daɗi. Cikin fushi da fusatar zuciya, Henry Ford na lokacin ya umarci injiniyoyinsa da su murƙushe kamfanin Ferrari a inda hankalinsa ya fi karkata, a inda suka fi nuna basirarsu, wato tseren motar Le Mans. Magana ake ta kira mai kaifi da masifar tsantsi in je ta hanya. V8 engine aka dasa mata. Kai, a 1966 Ford GT40 sai da ta yarfa Ferrari, ta na ɗaya a gasar tseren Le Mans, ta na biyu kuma ta na uku, duk fa ita kaɗai. Bata basu da kambu ba ko guda ɗaya. Har zuwa 1969 haka ta ci gaba da ɗaukar kambu tana turmuza hancin Ferrari a ƙasa shekara 4 a jere. Ƙirar Ford GT40 ba kawai ƙirar mota ba ce ba, biyan bashi ne akan tayoyi. Don haka Ford GT40 tauraruwa ce har yau har gobe. Amma me ra'ayinku? Abinda suka sun yi daidai ko kuma kuna tare da Ferrari har yau har gobe? Ku gaya mana a comment section.